Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A yau ma muna ɗauke da wani rahoto, ko kuma mu ce wani hasashe da bincike da muka yi bayan wani rahoto da jakadan ƙasar Faransa a Nijar ya saki kan cewar akwai hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou, akwai hannun shi dumu-dumu a yi wa Mohamed Bazoum juyin mulki. Duk da dai cewar wannan rahoton bai zama tabbatacce ba, ko kuma wannan magana ta shi jakadan Faransa ba za a gaskata ta ba, amma magana ce da ya kamata a ce an tsaya an duba an yi nazari. Domin kuwa tuni na hango mutane da dama suna bayyana ra'ayoyinsu a kai, inda da dama waɗansu ke cewar to in dai maganar da jakadan ƙasar Faransa ya faɗa gaskiya ce, kenan sojojin CNSP sun zo sun yi juyin mulkin nan ne ba wai don ceton ƙasa ba, sai don biyan buƙatar maganar tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, inda waɗansu ke cewa lallai wannan magana ba haka take ba. To amma dai abin da za ku biyo mu ku ji a nan gaba shine mafi mahimmanci kuma mafi a'ala. Sannan muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku, ku ba mu shawarwari ko kuma gyara, ko kuma ku bayyana mana me kuka fahimta dangane da wannan dambarwar da take da faruwa a Nijar a yanzu haka, wanda tuni ake zargin cewar wane irin kalar cin amana muke tsoron ta bayyana ga sojojin CNSP da suka yi juyin mulki a Nijar a nan gaba, tunda an fara batun cewar da haɗin bakin tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu suka yi wannan juyin mulkin. Kaga ba don ceton ƙasa suka yi ba a cewar waɗansu. To amma ni a nawa ɓangaren na karanci rahoton BBC Hausa duka na yadda tsohon jakadan ƙasar Faransa a Nijar ya zargi akwai sa hannun tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu wajen tumɓuke abokinsa a mulki Mohamed Bazoum. Sannan na yi mamakin yadda Mahamadou Issoufou yake ɗasawa da ƙasar Faransa a mulkinsa, amma suka fito ƙarara suka yi masa wannan zargin kai tsaye, wanda 'yan Nijar da dama tuni sun jima suna masa wannan zargin, duk da shi jakadan zai iya faɗar komi tunda an masa korar kare daga Nijar. Ba shakka tun bayan hawan Bazoum Mohamed kan karagar mulki, Bazoum da PNDS ta tarayya ta samu babbar ɓaraka a tsakaninsu, musamman ma da Bazoum ya zo da wani salo mai kyau na kusantar talaka da hana babakere da dukiyar ƙasa, da kuma hana 'yan jam'iyya yin duk abin da suka ga dama irin na farko, da naɗa waɗanda ba su cancanta ba a muƙamai. Tun daga nan ya fara samun matsaloli da wasu 'ya'yan jam'iyyarsa, saboda ya toshe wasu hanyoyi na bushasha da dukiyar talaka. Daga nan aka hana shi sukuni a jam'iyya, ƙarshe kusantar talakawan ma ya zo ya ragu. Ba wanke Bazoum nake daga laifi ba, amma duk inda gaskiya ta zo a faɗe ta kawai. Duk wata hujja da za a baka ƙwaƙƙwara ta dalilin yin wannan juyin mulki, to sai ka ji hujjar yin hakan shine matsala ce da rikici da ya samo asali daga jam'iyya ko kuma wajen rabon muƙamai da kuma abin duniya. To tsoron da muke wa waɗannan sojojin, a wayi gari a ce wannan juyin mulki ba don ƙasa aka yi ba, an yi ne don biyan wasu buƙatun 'yan siyasa, an yi ne don a fidda ƙasar daga dabaibayin da ya dabaibaye ta. In an yi hakan, tabbas an ci amanar Bazoum, amma fa a tafiyar sojojin CNSP har yanzu ba mu gano hakan ba. Abin da muka gano da abin da ya bayyana mana a yanzu, akwai alamun an yi don ƙasa ne da samun cikakken 'yanci. To amma ba mu san nan gaba mai zai bayyana ba. Mu dai fatan mu har gobe shine Ubangiji Allah ya taimaki waɗannan sojoji, ya ba su ikon sauke alƙawuran da suka yi wa talaka, ya kuma cika musu burikansu. Sannan idan wannan shine karon ku na farko, don Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.